Rule 7.
Doka na bakwai.
Checkmate.
Nasara.
Checkmate is one of the chess rules.
Nasara yana ɗaya daga cikin dokokin chess.
Here, it is related to a tug of war between two fighters, whereby one needs to give the opponent a smackdown in order to know the winner.
A nan yana yanayi da wasan kokawa, inda sai mutum ya kayar da abokin kokawan shi sannan zai yi nasara.
A game of chess can also be compared to a football game.
Za a iya alaƙanta wasan chess da wasan ƙwallon ƙafa.
The two teams, that is black versus white, are always competing in order to score a goal, that is checkmate.
Tawaga guda biyun, baƙi da fari, suna yin wasan har sai ɗaya ya yi nasara.
Sometimes the result of the match could be draw, so it is in a chess game.
Wani lokacin sakamakon wasan yana iya zama daidai, haka ne kuma a wasan chess.
In summary, making a wrong move often leads to a checkmate in a game of chess, just like it is in a football game.
A taƙaice, yin wani takun daban yana kawo rashin nasara a wasan chess kamar yadda yake a wasan ƙwallon ƙafa.
Considering this current example, with the help and support of the white bishop at c4,
Domin duba wannan misali, da ƙarfafawa da kuma taimakon farin liman a c4,
the white queen at f7 was able to pull a checkmate on the black king at e8.
Sakamakon nasarar da farar sarauniya a f7 ta yi a kan baƙin sarki a e8.
Reason being that
Abin da ya sa
no other black piece could defend or counterfeit the checkmate by the white queen at f7.
Babu wani baƙin takun da zai iya takarar nasara na farar sarauniya a f7.
Secondly, the black king does not have any other safe square to run to.
Baƙin sarkin bai da wani hanyar tsaro da zai iya guduwa.
Thirdly, as it is, the formation and the square position of the black team could not save their king.
Yanzu haka yanayin takun da kuma matsayin baƙin tawagar ba zai iya cecen sarkinsu ba.
Hence, the white team is victorious. That is called a checkmate.
Don haka farin tawagar sun ci, shi ne ake kira nasara.